Manzon Allah ne. Amma ba dole ne ka san komai da ya dangance shi ba. Amma an ɗora maka wajibi ka san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah ya aiko daga cikin Qurayshawa, ya tashi a Makka, ya hijira zuwa Madina, ya yi shekaru 23, abin nan, ya yi shekara 13 a Makka, ya 10 a Madina, 23 gaba ɗaya, aka saukar masa da Alƙur'ani. Ka yarda cewa eh, manzon Allah ne, kuma ka yarda a dunkule cewa duk abin da ya faɗa gaskiya ne, duk maganar da ya fito daga bakinsa gaskiya ce. Ka gane baka gane ba, ka santa baka santa ba, ka yarda a dunkule. Wannan shine al-imanul mujmal. Al-mufassal kuma kullum bihasabi, kowa gwargwadon ikonsa kuma gwargwadon abin da yake ya rataye da shi, kamar yadda Ibn Taymiyyah zai yi bayani anan. Yace fa innan nasa wa in kana yajibu alaihim al-iqrar al-mujmal bi kulli ma jaa bihi ar-rasul, fa aktharuhum la ya'rifuna tafsila kulli ma akhbara bihi. Mutane duk da cewa an wajabta musu su yi ikirari, su tabbatar a dunkule, su tabbatar da dukkan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, amma da yawa daga cikin mutane ba su san abin da ya zo da shi ba daki daki, dalla dalla. Wanda zai iya gaya maka abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da al'umma duka, zai dai gaya maka abin da idan sai ya dan riƙe. Da yawa mutane ba san su ba. La ya'rifuna tafsila ma akhbara bihi wa ma lam ya'lamuhu kayfa yu'maruna bil iqrar bihi mufassalan. Abinda baka sani ba a ce to ka tabbatar da shi, a ce ka tabbatar da wata juz'iyya wacce baka santa ba, ai sai an sanar da kai ka santa, sannan kuma a ce to ka yadda. Wanda ya sani ya yarda da ita, kai kafin ka sani shi yayi gaba ya wuce ka. Shi yasa yana daga cikin hanyoyin ƙaruwar imani shine ilimi. Za ga cikin hanyoyin ƙaruwar imani shine samun ilimi. Ilimi kana samun sa, kana samun abin da zaka ƙara haɓaka imaninka da shi ta fuskar gaskatawa da kuma aiki. Saboda haka ya ce wa ma lam yu'mar bihi al-'abdu min al-a'mali la yajibu alayhi ma'rifatuhu wa ma'rifatu al-amri bihi. Abinda duk ba umarce ka da shi ba, duk wani aikin da ba umarce ka da shi ba, don haka ba zai zama wajibi akan ka san aikin ba ko ka san umarnin da aka yi maka. Yanzu mutumin da ba shi da kotaro, ba umarce shi da zakka ba, ba za a zo a zaunar da shi a ce wajibi sai an koya masa yadda ake fitar da zakka ba. Ko mutum ne bai da kuɗin da zai iya zuwa hajji, kuma a tirke shi a ce sai ya koyi aikin hajji, saboda Allah. Saboda haka ba a umarce shi, tunda shi ba umarce shi da wannan ba, an umarci mutumin da zai ke da iko ne. Walillahi ala nasi hajjul baiti man istata ilayhi sabila. Saboda haka amma an umarce shi ya yarda da cewa hajji wajibi ce. An umarce shi ya yarda hajji wajibi ce. Shi yasa a ƙarshen aya ya ce wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun 'anil alamin. Ashe in ya ƙi yarda da wajibcinta, ko da bai da kuɗin zuwa, sai ya ƙi yarda da wajibcinta, ya kafirta. Amma ya zai yi aikin hajji wannan kuma sai idan ta abin ya kama shi. Ran da aka biya masa kuɗin abin nan, aka ba shi kujera, aka biya masa, shikenan a lokacin sai ta neman littattafai. Malam, ba ku yi wani jawabi ba akan aikin hajji? Ba wanda za ka je na tambayar ka jawabin da kai akan aikin hajji sai hajjin ta zo. A turo mana da Allah, a turo mana. Saboda kafin wannan lokacin abin ba ya zama wajibi a kansa ba. Amma lokacin da ya zama wajibi a kansa, lokacin wajibi ya sani. Faman umira bi hajjin wajaba alaihi ma'rifatu ma umira bihi min a'malil hajj. Duk wanda aka umarce shi da hajji, to wajibi ne akan sa ya san ayyukan hajji. Wal imanu biha, yayi imani kuma da hajji da wannan ayyukan. Fa yajibu alaihi min al imani wal amali ma la yajibu ala ghairihi. Sai zanto akwai wajibin da yake a kansa na imani wanda bai zanto wajibi akan wani ba. Wa kadhalika man umira biz zakati, haka nan wanda aka umarce shi da zakka, yajibu alaihi ma'rifatu ma amara Allah bihi min az-zakah wa Min al-imani bidhalika, wajibi ne ya san abin da aka umarce shi da shi na zakka, yayi imani da wannan, wal amali bihi, kuma ya aiki da shi, ma la yajibu ala ghairihi, abin da ba zai zama wajibi akan wani ba wanda bai tara kuɗin da zai musu zakka ba. Fa yajibu alaihi min al-ilmi wal imani wal amali ma la yajibu ala ghairihi. Saboda haka ilimin da yake wajibi a kansa, da imanin da yake wajibi a kansa, da aikin da yake wajibi a kansa, ba lalle ya zama wajibi akan wani ba. Zai zama wajibi a kansa saboda shi umarnin ya shafe shi. Idza ja'ala al-ilma wal 'amala laysa min al-iman, koda kuwa zai cikin waɗanda za su ce ilimi da aiki ba sa cikin imani, to amma dai ya san wajibi ne ya san ilimin, wajibi ne ya nemi ilimin, wajibi ne ya yi imani da ilimin. Wa in ja'ala jami'a zalika dakhilan fi musamma al-iman kana amla. To in ya sanya su dukansu da aiki da ilimin da komai suna cikin imani, kaga wannan yafi isa matuƙa. Fa bi kulli hal, a takeice, qad wajaba alaihi min al-iman ma la yajibu ala ghairihi. Abin da ya wajaba a kansa na imani ba lalle ya wajaba akan waninsa ba, wanda shi ba irinsa ba ne. Akwai irin wannan maganar Ibn Taymiyyah yayi ta a cikin littafinsa Al-Iman, shafi na 156. Yayi ta a gurare daban-daban, amma dai na ɗauko ɗaya daga cikin wuraren da ya magana ne. Malam yana magana akan su waɗannan da suke daidaita kowa a imani, cewa duk kowa imaninsa ɗaya da na kowa. Yace wa ha'ula'i ghalitu min wujuh, waɗannan sun yi kuskure ta fuskoki da yawa. Ahaduha, ɗaya daga cikin fuskokin kuskuren su, dhannuhum anna al-iman alladhi faradahu Allahu 'ala al-ibad mutamathilun fi haqqi al-ibad. Tsammanin da suka yi cewa imanin da Allah ya ɗora wa bayi duk abu ɗaya ne, daidai wa daida ake. Wa anna al-iman alladhi yajibu ala shakhsin yajibu misluhu ala kulli shakhs, kuma imanin da ya wajaba akan wani ya wajaba akan kowa ma, duk mutane sun daidaita anan. Cewa laysa al-amru kadhalika, amma abin ba haka yake ba. Fa inna atba' al-anbiya al-mutaqaddimin awjaba Allahu alaihim min al-iman ma lam yujibhu ala ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shine kawo wasu misalai, ce al'ummomin da suka gabata, ce mutanen Annabi Salihu, mutanen Annabi Hud, Annabi Nuh, Annabi Hud, Annabi Salih, Annabi Shu'aib, zuwa mutanen Annabi Ibrahim, Annabi Musa, Annabi Isa, waɗanda suka yi zamani da waɗannan annabawa. Allah ya wajabta musu su a wancan lokacin wasu abubuwa, mu ya wajabta mana? Su a lokacin in ba su imani da wannan abubuwan ba, su ya zai zama musu matsala. Kai bai zama abin nan ba. An gane ku? Yanzu Annabi Musa alaihi salam lokacin da ya zo da mutanensa zai nufi Baitul Maqdis. Allah ya ce su shiga Baitul Maqdis. A lokacin wajibi ne su yarda da Annabi Musa alaihi salam kan cewa Allah ya umarce su su shiga. Wadkhulu al-ardh al-muqaddasata allati kataba Allahu lakum wa la tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin. Saboda haka dole ne su yarda da wannan umarnin da Allah ya bayar. Kai baka cikin su. Baka ma san an yi ba. Ni da kai duka. Sannan aka ce su shiga, shigar ita kanta, ba imanin su shiga, a shigar ita kanta su aka sa. Udkhulul ardh al-muqaddasata allati kataba Allah. Wannan umarnin da aka annabi Allah ya ba Annabi Musa da mutanensa su shiga Baitul Maqdis ya shafe ni, ya shafe ka? Ya shafe ni, bai shafe ka ba. قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب فإذا دخلتموه فإنكم غالبون وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين. Saboda haka imanin su shi zai sa su shiga, amma da yake imanin nasu mai rauni ne, Annabi Musa ya sha fama da su, ba su shiga ba. Ashahid anan shine abinda aka wajabtawa mabiya annabawan da suka gabata, mu ba wajabta mana shi ba. A cikin shari'ar annabi abin nan Annabi Musa, shari'ar Yahudawa kafin zuwan Annabi Isa alaihi salam, a sassauta musu wasu abubuwa, an haramta musu cin kitse saboda laifukansu. Fa bi zulmin min alladhina hadu harramna alaihim tayyibatin uhillat lahum wa bi saddihim an sabilillahi kathira wa akhdhihim ar-riba wa qannuhu anhu wa aklihim amwal an-nas bil batil. Saboda haka an haramta musu abubuwa daɗaɗa masu yawa. Ni da kai ba haramta mana ba, ko an haramta mana cin kitse, sai dai likitoci Sai kakka ci kitse. Amma dai Allah bai ce haramun ba ne. وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما إلا ما حملت ظهورهما أو الحوايا أو ما اختلط بعظم ذلك جزيناهم ببغيهم وإنا لصادقون. Allah subhanahu wata'ala ya dalilin da yasa ya haramta musu kitse, ya haramta musu kitse sai wanda yake ya lillike haka da naman, ba za a raba shi da naman ba, ko wanda yake cikin kayan ciki, kitsen da yake liƙe da kayan ciki shine Awal hawaya aw makhtalata bi azm, ko wanda ya gaure da katsi da kashi, shi kawai aka yi da su ci. Allah ce zalika jazainahum bi baghihim, wannan shine hukuncin da muka yi musu saboda zaluncin su. To kai ma kuma in kai wa Allah laifi sai jarrabe ka da wani likita ya ce kakka kakka. To saboda haka Allah ya wajabta musu abubuwan da bai wajabta ma wannan al'umma ba. Imanin su da wannan abubuwan, kai baka da wannan imanin nasu. Kai baka da wannan imanin nasu. Saboda kai a lokacin ma ba kai, ballantana a yi magana da kai. Yanzu kuma da aka zo ana magana da kai, magana ba ta shafe ka ba. An gane? Saboda haka yake cewa wa aujaba ala ummati Muhammadin min al-iman ma lam yujibu ala ghairihi. Sannan Allah subhanahu wataala ita ma wannan al'ummar ya wajabta mata abin da bai wajabta wa na baya ba. Abubuwan da al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, sauran annabawa ba su da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam mu aka farlanta, mu aka shar'anta mana, mu aka shar'anta mana salloli biyar a yini da dare. Sauran al'ummomi ba a shar'anta musu irin wannan salloli, in akwai sallah a cikin addinin su amma ba irin wannan ba. Mu aka mana shari'a ta mu ce. Mu aka wajabta mana azumin Ramadan. Duk da akwai azumi a cikin al'ummomin amma ba na Ramadan ba. Mu ne aka ce mai azumin Ramadan. An gane ko? Saboda haka abubuwa da yawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da su wanda babu su a cikin addinin da suka gabata. Saboda haka kaga mu ma a nan akwai wasu abubuwa na imani da babu su a wancan lokacin. Sannan malam ya ce wal imanu alladhi kana yajibu qabla nuzuli jami'il qur'ani laysa huwa mislu al iman alladhi yajibu ba'da nuzul al qur'an. Ba'da nuzul al qur'an. Imanin da yake wajibi kafin alqur'ani ya gama sauka ba shine imanin da yake wajibi ba, shi kadai ne imanin da yake wajibi bayan alqur'ani ya gama sauka. Kafin alqur'ani ya gama sauka akwai abubuwa da yawa da ba a shar'anta su ba sai daga baya baya. Ka ɗauki aikin hajji, aikin hajji sai a shekara ta nawa? Shekara ta tara aka abin ta takwas, sayyidina Abubakar ya hajji shekara ta tara, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ta goma. Gabanin nan ba a wajabta aikin hajji ba. Shi yasa za ka ga banda hadisin Ibn Umar da hadisin Jibril, za ka ga cewa ambatan hajji baya zuwa a cikin arkanul Islam. Hadisin Ibn Abbas, hadisin Wafd Abdul Qais, za ka ga babu hajji a ciki. Haka nan hadisin Dimam ibn Sa'laba lokacin da ya zo gun Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi, za ka ga ba hajji a ciki. Sai hadisin Ibn Umar, sai hadisin Jibril, hadisin Umar dan Khattab. Saboda a wancan lokacin ba a wajabta hajji ba. To daga baya abubuwa suka riƙa sauka, Alqur'ani yana wajabta musu wasu abubuwa. Lokacin da Annabi yana Makka shi da sahabbansa ba a dora musu yaki ba. Amma bayan an yi hijira sun yi ƙarfi sun kafa daula, to sai aka wajabta musu yaki. Kutiba alaikumul qital wa huwa kurhun lakum. To saboda haka waɗanda suka rayu a Makka ba su yi hijira ba, abin da yake a kansu wanda suka rayu a Makka kuma Allah ya karɓi ransu kafin hijira, abin da yake kansu na imani ba abin da yake kan waɗanda suka zo daga baya bai zama a kansu ba, saboda a lokacin su babu wannan, babu wannan. Saboda haka Alƙur'ani a hankali a hankali ya riƙa sauka, yana sauka, kuma duk sanda ya sauka da wani hukunci zai sauko. Hukuncin nan da zarar sahabbai suka karɓa suka aiki da shi, imanin su ya karu. Wajibi ne su yarda da shi daga Allah ne, sannan kuma wajibi ne su yi aiki da shi. Shine duk sanda sura ta sauka za su ce ayyukum zadatu hadhihi imana, waye cikin ku imanin sa ya karu da wannan? Sai kaga ana tafiya imanin yana ta karuwa, Qur'ani yana ta sauka, imanin yana ta karuwa.
Wal imanu alladhi yajibu ala man Arafa ma.